Kake haka?
Dole in gudu baba. Da Allah da annabi. Mu je a sake ta kawai dan Allah baba ka saka min ita.
Kai yanzu matar kake wannan gudun?
Abin da ya fi haka ma wallahi tallahi zan yi. Wallahi abin da ya fi haka ma zan yi.
Amma wallahi an yi asara. Wallahi tallahi kai da za a ji tsoron ka, wai kai kake jin tsoron matarka. Da yake kai soko ne kai shashasha.
Baba baka santa bane wallahi ba labarin ta kake ji. Tab.
To shige mu je kai gudu.
Wa. What? Je kawai in ka je ma baba ko da ba na nan in ka je karka ce na ka ƙara ka kawai ka ce mata a yi a daɗa haƙuri in ta ce ka ƙara ta i kawo kai ka ce ba komai. Dan Allah ka taimaka mini baba.
To shige mu je na ji.
Ni wallahi baba ba na son zuwa da kai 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 ka je da kanka.
Mutum da mata kai yanzu banda soko ne kai yanzu matar ta kake wannan gudu wallahi ba ƙaramin asara akai ba.
To baba ka yi gaba da ka sa da a gaba. Salate bin carab.
Kai.
Na shiga uku.
Ladidi. Ladidi. Wannan. Ladidi.
San da zuwa baba.
Shigo mana. Kake rabewa. Shigo cikin gida.
San da zuwa.
Ladidi. Wannan wane ne?
Mijina ne.
Yanzu abin da yake kin kyauta kenan? Yanzu ya je ya gaya min irin abubuwan da yake aikata masa, ki sa shi aiki, ki dake shi, ki zage shi, ki sa shi wanki, ba shi da sakat a matsayinsa na mijinki.
Baba wallahi tallahi ba abin da na masa. Wallahi shi cikin gidan nan ma da daɗi da babu daɗi ni ba gaya wa kowa nake ba kuma ba na cewa komai haƙuri nake yi. Kuma duk wani biyayya na aure a gidan nan in ya ce na masa ina yi masa wallahi. Ina yi.
Matsayin mijinki.
Ita?
Ni baba?
Ita?
Yaushe?
To.
Ki hana shi abinci?
Kai?
Ni?
To wace irin ɗabi'a ce haka Ladidi?
Ni?
A guje fa na ga yaron nan. A guje. What? Zai fada gida. Na ce lafiya ya ce wai kin hana yi sakewa kin kullun ke kenan ki zage shi, ki ci mutuncinsa, ki sa shi wanki, ba cin mutunci ba irin wanda ba ke masa.
Mun yi haka da kai?
What? Awo, gaya maka ya je yi?
Zuwa ya same ni.
Eh.
Ki dake shi, ki zage shi, ki ci mutuncinsa, ki sa shi wanki. Abinci ma ba kya ba shi ci ba Allah nan.
Kai.
Na ce to ni ba zan ɗauki wannan ba.
Ta.
In dai yadda na haifa ce, wallahi bata isa ba. Gashi wannan gaya miki?
Yaushe muka yi haka da kai wata ƙulla haka ji tsoron Allah tsoho. Ni mun yi haka da kai. Yaushe na ganka ta kai ba za ka yi go gidan nan na ce bari in rako ka.
To lalle na yadda kanka ya
A na taɓu. Kai a gidan nan dai abin da ba haka ba zan ce.
To shikenan tunda ka ci haka ni zan koma.
Yawa to.
Samun ka yi baba.
Abin da ya gaya miki.
Tabbija.
Na ce me tsoho. Na ce me tsoho.
Kace ta dake ka, ta zage ka, ta sa ka wanki, ta sa ka wanke wanke.
La ilaha illallah.
Da ɗiban ruwa.
La ilaha illallah.
Yanzu na zo dan sasanta ku ka kare ta ni a gabanta.
Me ƙarya ɗau wuta kan ajiba ya mutu. Wallahi tallahi.
Baba rabu da shi.
Shikenan ni zan koma.
Yawa to bari baba.
Allah ya albarka. Allah ya albarka.
Abin abin.
Madalla.
Yawa bari raka shi.
A'a. Sai ka riƙa da na gode.
Dan Allah ya raka.
Zauna a gidanka.
Dan Allah ya raka ka.
Wallahi ba za ka bi ni ba kuma. Allah ya ba da.
Amin ya Allah. Amin. Amin baba na gode. Na gode a gaida su Aisha.
Insha Allah.
A gaida kowa da kowa.
Allah ya yarda.
Yawwa. Ni? Ni? Me na maka? Ni kake so ka shiga tsakanina da iyayena?
Oho.
To me na maka?
To ka gani?
Na maka wani abu a cikin gidan nan?
To.
Tashi tsaye.
To tambaye shi.
Shi ne nake tambayan ka ai ni me na maka ka je ka kai ƙara na gidanmu me na maka?
Wallahi wallahi ban san ma na je ba. Kuma kin san menene kin san da iskokai. To da iskokan da suka zo ina ga suka kai ni gidan. Yawwa da suka kai ni gidan shi da ba san me suka faɗa ba ko haka suka ce ko yaya.
Kai ina maka magana kana magana da yatsun hannunka? Ni nake maka magana Jatau, ni ne nake maka magana. Me na maka? Na maka wani abu a cikin gidan nan?
Wallahi sharri.
Da ba za ka sami. Oh, ka ji oh, ina zuwa.
Wayo la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa idza mata al-abdu yayin da bawa ya tunzura ya mutu na ga uku na ga uku.
Yanzu kenan ka ja a kanka, ka ja a kanka, ka ja a kanka, ka ja a kanka. Gahi nan, ai gahi nan, gahi nan. Yau kenan ka banu. Kana zaman zaman ka ka haɗiye, ka saba haɗiye abubuwan nan. Amma yanzu ka je ka gaya babanta, yanzu cin mutunci a kai da zai ƙara. Da kai haƙuri, da kai haƙuri, da haka mutu faru ba. Allah na Allah muke haƙuri na girma Allah ki haƙuri da na ina ban gaya mata haka ba, da na ina ban faɗa mata haka ba. Kaga shi ko baban da yadda na gaya mata na ce idan mun zo da Allah da Annabi san maganar da zai faɗa a iya bakinsa ya zo ya banda a ciki, ya sa ni a ciki. Dan Allah. Na'am.
Me kake cewa?
Da ne da aike.
Me kake cewa?
Eh. Da ne da aike.
Jatau? Jatau?
Na?
Ba za ka zo ba?
A'a, ni na isa. Na'am?
Ga kaya nan na ce.
To.
Wane irin kaiwa ciki? Zuba su a wajen. Zauna. Wankewa za ka yi.
Ye?
Na ce wankewa za ka yi.
To, to.
Ka wanke mun su su fita.
To, to. Du?
Ba za ka wanke mun ba kenan?
A'a.
Ka wanke mun su.
Ya ba sabulu.
Su yanzu su fita. Ga omo, akwai omo a ciki, na sako da omo. Wallahi in ka batar da omo nan sai ka samo shi.
To ai ba kai ba ne ba.
Kar ka wanke ka. Wai menene ne?
A'a.
Wani abu aka maka?
Ya Allah, bacci nake ji na da Allah.
Bacci?
Eh wallahi.
Kaga kayan nan? Wallahi sai ka wanke su tas. Kuma idan ba su wanku ba, ba bacci kake ji ba, ko me kake ji ba za ka yi shi ba, sai ka sake wanke kayan nan sun fita. Kaga yan baka wanke kayan nan ba? Kaga abinci? Ba za ka ci abincin dare ba, ballantana ka ci na safe, ballantana ka kama hanya ka ce za ka shiga ɗaki na ka kwanta. Wallahi sai dai ka kwana a tsakar gida. Yawwa, ka kuma wanke shi ya fita. Tunda kai ka iya gulma da munafurci, ba abin da ka iya sai gulma da munafurci. Ka ɗauki kafanka ka je ka samu mahaifina ka je kana maganganu. Duk abin da na maka ba za ka zauna mu yi da kai a cikin gida mu yi mu gama ba, sai ka ɗauki kafa ka je ka shiga tsakanina da iyayena. Ko so kake su tsine min kenan ko?
Duniyar Ɗan Auta TV.